الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ce daidai da ranar 21 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 4, 2026 miladiya, don ci gaba da tafsirinmu na mako-mako wanda muke gabatarwa a wannan masallaci a cikin Suratul Tauba, tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 66 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Za mu tashi aya ta 109, amma malam zai karanto tun daga aya ta 107 saboda dangantaka da ayoyin suke da shi da juna, tun daga faɗin Allah ta'ala: wallazina takhazu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ce: walladhina ittakhadhu masjidan diraran, su kuma waɗanda suka riƙi wani masallaci a matsayin abin cutarwa, domin ya zama cutarwa ga muminai, wa kufran, kuma suka riƙe shi a matsayin wani abu na kafirci, suka riƙe shi domin su yi amfani da shi wajen kafircewa Allah, wa tafriqan bainal mu'minin, da kuma rabewa tsakanin muminai. Suka riƙe wannan masallacin domin su yi amfani da shi domin raba tsakanin muminai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, kuma domin ya zama wata madakata ga wanda ya yaƙi Allah da manzansa daga can farko. Duk wani da zai yaƙi Allah, yaƙi addinin Allah, idan ya zo Wannan masallacin sai ya zama shine mafaka a gare shi, shine masauki a gare shi. Suka riki masallaci da waɗannan manufofin guda huɗu. Wala yahlifunna wala yahlifanna in aradna illa alhusna. Sun riki masallacin a matsayin madakata ga wannan da ya yaki Allah da manzansa daga can farko, wanda shine Abu Amir Ar-Rahib. Wala yahlifanna in aradna illa alhusna.
ولا يحلف.
Wala qabna wala yahlifanna in aradna illa alhusna. Kuma tabbas za su yi ta rantsuwa suna cewa ba abin da muke nufi na gina wannan masallacin in banda abin da yake mai kyau, manufarmu manufa ce mai kyau, mun yi hakan ne don sauƙaƙawa masu rauni da talakawa da nakasassu waɗanda ba sa iya zuwa masallacin Quba su yi sallah saboda gurin ya yi musu nisa. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibun. Shi kuma Allah yana shaida cewa lalle su tabbas maƙaryata ne. La taqum fihi abada, da haka kada ka tsayu a cikin wannan masallacin domin yin sallah har abada. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin. Lallai masallacin da aka gina harsashinsa, fondasiyon ɗinsa akan takawa, akan tsoron Allah tun a ranar farko da ka yo hijira ka zo Madina, ko tun a ranar farko da aka ɗora harsashin ginin, a haƙu an ta kuma fihi, shi ya fi cancanta ka tsayu a cikinsa domin yin ibada. Fihi rijalu, a cikin wannan masallacin da aka gina harsashinsa akan takawa akwai wa'insu mazaje yuhibbuna an yattaharu, wanda suke so su tsarkaka, su tsarkake baɗininsu da zahirinsu, tsarkake zukatansu, su kuma tsarkake gaɓoɓinsu daga najasa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, shi kuma Allah yana son masu tsarkakuwa. A nan muka tsaya a tafsirinmu na Ramadan. Ci gaba da karatunmu, faɗin Allah ta'ala: afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Malam Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya ce afaman assasa bunyanahu ala taqwa, shin wannan da ya ɗora harsashen gininsa ala taqwa, akan takawa, akan tsoron Allah, ai makhafatan, ala taqwa ai makhafatin, akan jin tsoron Allah, wanda ya gina harsashen masallacinsa akan tsoron Allah, taqwa ai makhafatan min Allah, ya tsora harsashensa akan tsoron Allah, wa raja'i ridwani, da kuma fatan samun wata yarda wacce take daga Allah, wa raja'i ridwanin minhu, da kuma fatan samun wata yarda daga gare shi shi Allah, khairun, shi yafi alkhairi, amman assasa bunyanahu, ko kuma wannan da ya assasa harsashen gininsa ala shafa, akan gaba, ay taraf, shafa ay tarafin, akan wata gaba, jurufin bi dammin ra wa sukuniha janib, shine akan wani gefen wani rami, hari ay mushrifin ala sukut, wanda yayi kusa ya rubta, fanhara bihi, to sai ya rubta da shi, ay saqata ma bunyanihi, ya zama wannan gabar da aka dora ginin akanta, wato ginin nasa ya rubta, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. Khairu, shi yafi alkhairi. Wanne yafi alkhairi, na farkon ko na biyu? Lalle na farkon wanda aka gina harsashin sa akan tsoron Allah shine mafi alkhairi. Malai ce tamsilun lil bina'i ala diddi taqwa lit taqrir. Wannan misali ne Allah ya bayar na wanda ya gini akan abin da yake kishiyar takawa domin tabbatarwa. Wanda ya gini, ya ɗora harsashen ginin masallacinsa akan abin da yake saɓani ko kishiyar takawa, wannan misali ne ake bayarwa akan wannan. Bima ya ƙulu ilaihi, zuwa ga abin da shi masallacin da aka gina harsashensa akan kishiyar takawa, yadda al'amuransa zai kasance daga ƙarshe. Wal istifhamu lit taqrir, shi kuma tambayar da aka buɗe ayar da ita tambaya ce ta tabbatarwa, ba tambaya ba ce ta neman sani. Ai tabbas wannan shine mafi alkhairi fiye da wannan. Ai al-awwalu khairun, na farko shine mafi alkhairi. Wa huwa misalu masjid Quba, wanda wannan shine misalin masallacin Quba ko masallacin Madina da aka gina harsashin su akan takawa.
والثاني na biyu kuma misal masjid dirar, misali ne na masallacin dirar. Shi yasa Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shiryar da mutane wanda suke azzalimai. Sai zama dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata. Wannan ayar bayani ne ko sabon bayani ne, ci gaban bayani ne, bayanin da yake so ya nuna mana bambancin da yake tsakanin masallatan guda biyu, saboda niyyar da aka gina kowanne a kanta. Daga cikin ma'abuta masallaci akwai wanda masallacinsu masallaci ne na dirar, masallaci ne na cutarwa, wanda abin da wannan masallacin ginin sai ya ƙara musu shine kazanta akan kazanta su ta da. Sun gina masallaci, amma gina masallacin sai ƙara musu kazanta akan kazanta su ta da, ya ƙara musu munafurci akan munafurci su na da, ya ƙara musu kafirci akan kafirci su na da, saboda sun gina shi da mummunan niyya. Su kuma waɗanda suka gina harsashin masallacinsu akan takawa, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ansar mutanen Madina, su ne waɗanda suke son wato tsarki mafi kamala, su ne suke son tsarki mafi kamalan tsarki. Mutane ne wanda Allah subhanahu wataala ya sifata su da cewa suna son su tsarkaka daga tahara, to tsarki ma'anawi, tsarkin zuciya, tsarkin masu suna son su tsarkake zukatansu daga munafirci da keta da hasada da kafirci. Sannan kuma mutane ne masu son tsarki na zahiri, shi ne ba sa son kazanta, ba sa son najasa. Wannan haka suke, mutane ne masu ƙoƙarin tsarkake zahirin su da baɗininsu. Wannan shi yasa suka samu soyayya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce afaman assasa bunyanahu ala shafa abana ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin hari. Lafazin shafa wanda shine alharf, gefe, gefen abu, wa shafir da kuma shine harshen abu ko gabarsa. Harfin wadi, aka ce harfin wadi shine janibu alladhi yahtashiru asluhu bil ma, shine gefen rafi wanda ruwa suke kwakwarewa. Idan ruwa an yi ruwan sama, ƙorama ya kwaso ruwa, wannan ruwan saboda gudu da yake yi sai ya kwakware kasa, yana kwakware kasa. Idan ya tona kasa sai zama gefen rafin ya zama gaba ce, wanda wani lokacin ka zo ka taka sai ya rubuta da kai cikin abin nan ɗin, cikin ƙoramar. To wannan gefen shi ake kira shafa, wato gefen rafi kenan wanda ruwa suka kwakware. Alladhi yahtashiru asluhu bil ma wa tajrifuhu siyul, wanda ƙoramu suke wato kwakware ƙasar har ya zama gaba, fa yabqa wahiyan, sai wurin ya kasance gashi a tsaye amma yana da rauni, ba ya da wani kwari, kana zuwa ka taka sai ya rubuta. Alharu shi ne al-mutasaddiq alladhi awshaka ala al-hadam, shine abin da yake ya tsatsage kuma ya kusa rubutawa. Alharu al-mutasaddiq, abin da ya tsatsage, alladhi awshaka ala al-hadam, wanda ya yi kusa rubutawa. Wannan harin din sai zama sifatun ne li jurfin. Harin nan sifa ce ta shi jurf din, ita gabar kenan, gabar ta tsatsage ta yi kusa rubutawa. Ay jurfin mawsufin bi annahu hadirun aw mutasaqit, wato an gina harsashin sa akan wata gaba wadda ta tsage tana ƙoƙarin rubutawa. Kamar ana tambaya ne, ayyul bina'aini khairu, to wani gini ne daga cikin ginin guda biyu ya fi alkhairi? Man assasa bina'a masjidin muttaqiyan lillah mukhlisan lahu taliban ridahu, wanda ya gina ya dora harsashin ginin masallacinsa akan tsoron Allah, akan tsarkin niyya domin Allah, yana mai neman yardan Allah, shi ya fi alkhairi. Amman assasa bina'a masjidin bi nifaqin wa kufrin wa dalal, ko kuma wanda ya assasa ginin masallacinsa akan munafurci da kafirci da bata. Fa huwa kaman yabni bina'an ala tarafi hufratin yushiku an tanhara lima buniya alaiha. Sai zama misalin sa kamar misalin wanda ya dora gini ne akan wani gabar rafi wanda ya tsatsage yana yunkurin rubutawa da abin da yake kansa cikin rafin. Fanharar jurufu bil bunyani wal bani jami'an, Wannan gabar sai ta rubuta da ita da mai ginin da abin da aka gina a kanta gaba ɗaya a cikin wutar jahannama. Wannan shi ya fi alkhairi ko na farkon? Lalle na farkon shi ya fi alkhairi. Sai zama wannan tafriqun ne ala qawlihi la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Gini ne reshe ne akan wato wacce gaba da ta gabata, a ayat da ta gabata. Tabbas masallacin nan da aka assasa gininsa akan takawa tun a ranar farko shi ya fi cancanta ka tsayo a cikin domin yin ibada. An kawo wannan li ziyadati bayani a haqqiyatil masjid al-mu'assasi ala taqwa bi salati fi, dan ayi maka wato a zo da ƙarin bayani akan cancantar masallacin da aka assasa gininsa, aka dora harsashin gininsa akan takawa, shine masallacin da ya fi cancanta manzon Allah da sahabbai su sallah a ciki. Ibn Atiyya a tafsirin sa juz'i na 3 shafi na 83 ya ce: wa amma al-bunyan alladhi ussisa ala shafa jurufin hari fa huwa masjid dirari bi ijma'i. Yake cewa gini wanda aka dora harsashin sa akan gaba ta rafi mai yunkurin rubtawa shine masallacin Dirar, wannan bisa ga ijma'i na malamai. Shi kuma wancan masallacin wanda aka gina harsashin sa akan takawa, a darasin da ya gabata a cikin watan Ramadan mun yi bayani akan maganganun malamai akan wani masallaci. Wasu sun rinjaye da cewa masallacin Quba ne, wasu kuma sun rinjaye da cewa masallacin manzon Allah ne, wanda duka biyu suna iya shiga ciki domin kowannensa an gina harsashinsa ne akan takawa. Sai ya zama hasilul kalam an ahad al-bina'aini qasada banihi bi bina'ihi taqwallahi wa ridwanahu. Abin da dai zancen yake so ya yi bayani, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya bayyana mana a taƙaice, maginan guda biyu, ɗaya daga cikin maginan guda biyu wato ya nufaci takawa da tsoron Allah da gininsa da ya dora harsashinsa. Wannan ginin masallaci da ya dora harsashin, ya dora harsashin ginin ne da nufin tsoron Allah da kuma neman yardan Allah. Magini na biyu shi kuma ƙasa da banihi bi bina'ihi al-ma'siya wal kufr, maginansa manufarsu ta dora ginin shine sabon Allah da kafirci. Fakana al-bina'u al-awwal sharifan wajiban ibqa, sai zama ginin farko gini ne mai daraja wanda ya zama wajibi a bar shi ya ci gaba da wanzuwa. Wa kana Thani, shi kuma gini na biyu, khasisan wajiban hadmi, gini ne kaskantacce wanda ya zama wajibi a rusa shi. Allamatu Sa'idi a tafsirin sa yake cewa al-amalu al-mabni ala al-ikhlas wal mutaba'a huwa al-amalu al-mu'assas ala taqwa. Duk wani aiki da aka gina shi akan ikhlasi, wato aka gina shi da tsarkakakkiyar niyya dan Allah, dan neman yardan Allah, wal mutaba'ati, aka kuma gina shi akan biyayya ga manzon Allah, huwa al-amalu al-mu'assasu ala taqwa. Wannan shine aikin da aka gina harsashin sa akan taqwa. Kowane aiki ne al-musilu amilahu ila jannatin na'im, wanda yake kai mai aikin, wanda ya aikin zuwa ga aljannan ni'ima, zuwa ga aljannatayya ta ni'ima. Wal amalu al-mabni ala su'il qasdi wa ala al-bid'i wad dalal, ya ce shi kuma aikin da aka gina harsashin sa akan mummunan niyya, akan bid'a, akan bata, huwa al-amalu al-mu'assasu ala shafa jurufin har, ce to shine aikin da aka gina harsashin sa akan gaba wato mai rubtawa wadda take yunkurin rubtawa. Da haka wannan ya ƙunshi kowane aiki, ba wai ya keɓanta a wajen gina masallaci kaɗai ba. Kowane aiki aka gina shi da waccan manufar, to shi ne zai kai mutum aljanna. In dai an gina shi akan ikhlasi da takawa da tsoron Allah, akan mutaba'a ga manzon Allah, shi ne aikin da yake kai mutum aljanna. Duk wani aikin da aka gina shi akan mummunan niyya, akan riya ko sum'a, ko aka gina shi akan bid'a ko bata, to wannan shine aikin da yake rubutawa da mai shi cikin wutar jahannama. Allah ya kare. A nan muke fahimtar cewa ashe ita da'a ba ta kasancewa da'a sai idan an haɗa ta da tsoro da kuma kwaɗayi. Aikin da'a baya zama aikin da'a sai a lokacin da aka yi shi an yi shi bisa kwaɗayi da tsoro, kwaɗayin rahama da kuma tsoron azaba. Saɓanin yadda sufaye suke cewa su suna yin aiki ne kawai don son Allah, su suna bauta wa Allah ne don suna son shi kawai, ba don kwaɗayin aljanna sa ba, ba don jin tsoron azabarsa ba. Wannan zindiƙanci ne kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa.
Ay bil khawfi min iqabillah. Me yasa ya gina aikin nashi akan takawa da neman yardan Allah? Saboda yana jin tsoron azabar Allah. War raghbati fi thawabi, yana kwaɗayin abin da yake wajen Allah na lada da sakamako. Shi yasa ya gina aikin sa akan wannan. Sannan akwai dalili da yake nuna cewa ko ma menene aka ɗora gihar, wato gininsa, aka fara gininsa, aka fara ɗora harsashin gininsa akan takawa da kuma kyakkyawan niyya, fa huwa alladhi yabqa wa yas'alu bihi sa'id, shine aikin da yake wanzuwa, mai shi yake samun sa'ada, yake samun arzikin duniya da lahira. Kowane aiki ne in dai an fara shi da niyya mai kyau, an fara shi da niyya ta takawa, an fara shi da kyakkyawan niyya, an gina shi akan sunnar Manzon Allah, to shine aikin da yake wanzuwa, kaga mai shi yana yi har mutuwa baya dainawa. Sannan kuma kaga ya rabauta da wannan aikin nashi, sannan kaga ya ɗaukaka zuwa ga daraja wadda take madaukakiya. Amma aikin da aka gina shi akan akasin wannan, to mai shi zaka ga wata rana ya kasa, ya daina, ko kuma ya kasance ko da ya ci gaba da aikin, aikin zai rubuta da shi ne cikin halaka. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: salatu fi masjidi hadha afdalu min alf salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Ta sallah a wannan masallaci na wani Madina ta fi falala fiye da yin sallah 1000 a wani masallaci wanda ba shi ba, in banda masallacin Makka. Hadisi yana Muslim da lamba ta 1395. Me yasa masallacin manzon Allah sallah a cikinsa ya samu wannan falalar? Saboda an gina harsashinsa akan takawa. Akwai hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: la tashuddu rihala illa ila thalathati masajid. Kada ku niki gari, ku ɗaura sirdi, ku hau abun hawa dan kai ziyara ta ibada zuwa waɗansu masallatai guda uku. Wato illa sai face sai zuwa masallatan nan guda uku. Kar ku niki gari da nufin zuwa ziyara wani wuri, ziyara ta ibada, illa ila salasati masajid, in banda masallatai guda uku, su kadai aka yarda a shar'ance ka kulle guzurinka ka niki gari domin ka je can ziyara ta ibada. Yace masjidi hada, wannan masallacin nawa, yana nufin masallacin Madina, wal masjidil haram, da kuma masallaci mai alfarma na Makka, wal masjidil aqsa, da kuma masallacin al-aqsa wanda yake birnin Qudus. Hadisi ne Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1995, Muslim nan Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 1995, Muslim da lamba ta 827, lafazin da muka karanta na Muslim ne. Shi ma wannan yana nuna cewa waɗannan masallatai guda uku su ne shari'a ta yadda a je a kai musu ziyara ta ibada. Me yasa? Saboda an gina harsashin su akan takawa da tsoron Allah, akwai tabbaci akan haka. Sannan akwai hadisi daga Sahal bin Hunayf radiyallahu anhu wanda shi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba, duk wanda yayi tsarki daga gidansa, sawa'un wanka ko alwala, sannan ya tafi masallacin Quba da yake Madina, wa salla fihi thalatha, sai wata salla a cikin sa nafila, sai ya salla a cikin, kana lahu ka ajri umrati, to zai zamo yana da lada kamar ladan wanda ya umara. Hadisi Imam Nasa'i ya fitar da shi da lamba ta 699, Ibn Majah da lamba ta 1412, Ahmad da lamba ta 15981, Albani ya sahaha shi a cikin Islamul Masajid da lamba ta 198. Duk wa'annan hadisai ne da suke nuni zuwa ga falalar wa'annan masallatai, saboda an gina harsashin su akan takawa. Su ne suka fi cancanta mutum ya tsayo a cikin su domin yin ibada. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shirye da mutane azzalimai. Wannan tazyin ne, wanda tazyin ne am, wato lafazi ne am, yana kunsar waɗannan azzaluman da suka gina masallacinsu akan cutarwa da raba kawunan musulmi da kuma wanda ba su ba. Shi yasa aka ce wato Allah subhanahu wata'ala baya shirye da mutane azzalumai, sawa'un wa'annan ne da suka gina harsashin masallacinsu akan wato kafurci da munafurci, ko kuma wa'insu ne da suka yi wani nau'i na zalunci, dukkaninsu ne Allah subhanahu wata'ala baya shirye da su. Sai zama a ciki akwai suka ga wa'annan munafikai da kuma ishara zuwa gare su cewa aikin da suka aikata aiki ne na zalunci.
هؤلاء الذين بنوا مسجد الضرار، ولا يوفق غيرهم ممن يظلم نفسه بالكفر والنفاق. Allah baya yin gamdakatar ga waɗannan da suka gina masallacinsu a matsayin masallaci na cutarwa, haka kuma baya yin muwafaka da gamdakatar ga wasu su waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar kafirci da munafirci. La yuwaffiquhum lima fihi salihu dinihim wa dunyahum wa akhiratihim. Allah baya shiryar da su zuwa ga abin da zai zama maslahar addinin su da duniyar su da akhir da lahirar su. Ma da muqimina ala zulmihim, matakar suna nan akan zalunci su ba su tuba ba, Allah baya shiryar da su. Sai zama yayi kama da faɗin Allah ta'ala: kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rusula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ta yaya Allah zai shirya mutanen da suka kafirce bayan imaninsu, kuma suka shaida cewa lallai manzon nan gaskiya ne, kuma hujjoji suka zo musu, amma kuma duk da haka suka kafirce? Ta yaya Allah zai shirya da su? Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Shi kuma Allah baya shirya da mutane azzalumai. A cikin suratu Ali Imran aya ta 86. Sannan ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw raibatan.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم، والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun Hakim. Ana malamin Allah shi masa rahama ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan ay shakkan, ya ce baya gushewa ginin su wannan da suka gina a matsayin shakka fi qulubihim a cikin zukatansu, ba za su gushe ba, wannan yana sanya musu shakka da kokonto a cikin al'amarinsu. Illa an taqatta'a ay abin nan ay tanfasila, har sai zukatansu sun tsintsinke, wato abin nan tanfasila qulubuhum, har sai zuwa lokacin da zukatansu suka tsintsinke bi an mutu, wato ta hanyar idan sun mutu, wato ta hanyar idan sun mutu a lokacin jijiyoyin zukatansu duka sun tsintsinke sun tattarwatse, to a lokacin ne kaɗai za su fita daga wannan kokwanton su sami yaƙini zuwa ga abin da ake gaya musu na azabar wutar jahannama. Wallahu alimun bi khalqihi, shi kuma Allah masani ne game da halittarsa, hakimun, sannan kuma mai hikima ne fi sunnihi, game da ayyukansa bihim da yake aikatawa game da su. Da ya kawo wannan sai ce hadihi khatimatu bara'a, wannan shine khatima, wato cikakkewa na suratul bara'a, na bara'a da aka yi da kafirai da sauransu. Wa hiya taqibatun min hadith al-jihad wa takhalluf, wanda kuma wato biyo baya ne na bayani da aka yi akan jihadi da kuma wanda suka ki fita jihadi, wal mu'minin, da bayanin mu'minan gaskiya, wal munafiqina, da bayanin su wane ne munafiqai, wa ma fihi min abin min dalail al-iman, da abin da yake ciki na dalilai na imani, dalilai da suke tabbatar da imanin masu imani, wa nifaq, da kuma dalilai na munafici da suke nuna munafici munafikai, wa ba'd sifatin abin nan wa ba'd sifatin rasuli sallallahu alaihi wasallam ila hadhihi al-umma, da kuma wani sashi na sifofin manzon Allah wanda aka aike shi zuwa ga wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam, da ambaton wani sashi na siffofin manzon nan wanda Allah ya aike shi zuwa ga wannan al'umma. Fa ba da bil mubaya'a, da Allah zai fara bayani sai ya fara da mubaya'a allati hiya al'ahd bayna Allah wa bayna al-mu'minin, wanda shine alƙawari tsakanin Allah da masu imani, wa kayfiyatul ikhlas, da kuma kayfiyatul ikhlas. Fa qala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin yadda wannan mubaya'a ta kasance. Dangantakar ayar da wadda ta gabata da Allah ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum, dangantakar a bayyane take. Kalmar ar-raibatu ismun ne min ar-raib, ism ne daga ar-raib bi ma'ana shakk wal qalaq wal hayra, wanda yake zuwa da ma'anar shakka da shiga damuwa da dimuwa. Taqatta'u a nan aka ce illa an taqatta, an kawo shi bi fathi ta, Asluha tataqatta'u, illa an tataqatta'a shine asalin. To sai aka share ɗaya daga cikin ta'un ɗin guda biyu. Ma'anarsa shine tsitsinkewa ko wato yayyankewa. Wasu daga cikin malaman kira'a sun karanta da illa an tuqta'a tare da yi wa ta'un ɗin damma, daga at-taqti' bi ma'anar tamziq wa tafriq, wanda ya zo da ma'anan wato kacaccala abu da rarraba shi. Istisna ɗin da aka ce illa mufarrag ne, wanda yana game lokuta da kuma halayya gaba ɗaya, za su kasance cikin kokonto a kowane hali, a kowane lokaci. Al-mustasna minhu ɗin mahdhuf ne, za ka kaddara da la yazalu bunyanu abin nan, la yazalu ma banahu haula'i munafiqun mawdi'i abin nan mawdi'u ribatin wa qalaqin fi nufusihim fi kulli waqtin wa hal. Baya gushewa shi wannan ginin da munafikai suka yi na masallacin Dirar, baya gushewa a matsayin wani bagire na kokwanto da damuwa a cikin zukatansu a kowane wuri, a kowane hali, illa fi waqtin wahid, in banda a lokaci guda kadai ne za su fita daga cikin wannan kokwanton. Wani lokaci ne? Wa huwa waqtu an tatamazzaqa qulubuhum bil maut wal halak, shine lokacin da zukatansu za su yanyanke ta hanyar mutuwa da kuma halaka. Ay annahum la yazaluna fi qalaqin wa hayratin ma damu ahya, ba za su gushe ba suna cikin damuwa da ɗimuwa matuƙar suna nan a raye. Amma ba'da mautihim, amma idan sun mutu, wannan fasa tatakashafu lahum al-haqa'iq, to a lokacin ne haƙiƙanin al'amura da ake ta ƙoƙarin nuna musu su yarda ba za su bayyana a gare su. Wa yajiduna masirahum al-alim, to a lokacin ne za su samu makomarsu wadda take mai raɗaɗi, sai su fita daga shakka da kokonto da suke ciki. والسبب في أن هذا البناء كان مسار ريبته وقلقه حتى بعد هدمه. Malamai suka ce sababi da ya sanya wannan gini da suka gina na masallacin Dirar ya zama bagire na kokwantonsu da damuwarsu har ya zuwa lokacin da aka rushe shi, saboda annahum banahu bi niyyatin sayyi'a, saboda sun gina shi da mummunan niyya, sun gina shi saboda waɗancan manufofin guda huɗu munana da ayoyin da suka gabata suka bayyana. Sun gina shi diraran, domin cutarwa, wa kufran, domin kafirci, wa tafriqan bainal mu'minin, domin rabewa tsakanin mu'minai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, domin ya zama madakata ga wanda ya yaki Allah da manzansa. To sai suka kasance suna jin tsoron kada Allah subhanahu wataala ya tsinkayar da annabinsa akan manufofinsu, wa'annan munanan manufofin nasu guda huɗu da suka gina masallacin saboda su. Su suke ta jin tsoro, suna cikin taraddudi da shakka da firgici da ɗimuwar kar a tona asirinsu. To wannan tsoron sai gadar musu da mai damuwa da kuma kokonto. Kafin a tona asirinsu suna cikin damuwa da kokonto. A lokacin da Allah ya tona asirinsu wa annabinsa, ya gaya wa annabinsa manufofinsu na gina wannan masallacin, har ma aka zo aka rushe masallacin, aka rusa shi, to kuma sai tsoron nasu ya ci gaba da shuɗewa, damuwar tasu ta ci gaba da shuɗewa, suka ci gaba da samun kansu cikin ɗimuwa saboda jin tsoron mai muminai za su yi musu, wani mataki muminai za su ɗauka a kansu. Don haka kafin a gano su suna cikin ɗimuwa, suna cikin ɗarɗar. Bayan an gano su ma suna cikin ɗimuwa, suna cikin ɗarɗar, ba za su fita daga ciki ba har zuwa lokacin da za su mutu. Wannan kuma shi ne sha'anin duk wasu masu kulla makirci, masu kullawa addinin musulunci da musulmin kirki makirci a kowane zamani, a kowane guri, haka suke rayuwa a cikin ɗimuwa da rashin natsuwa a cikin dukkanin al'amuransu. Duk mutumin da ya kulla zuciyarsa a kan shi, dole sai ya kulla wa musulunci makirci. Shi dole manufan nan tashi sai ya cin mata, ko da ko zai cutar da musulunci, ko da ko zai cutar da al'ummar musulmi, to ba zai taɓa samun kansa cikin natsuwa ba. Zai kasance a cikin damuwa da kokwanto game da al'amarinsa da kuma jin tsoro kada asirinsa ya tono har zuwa lokacin da Allah zai tona asirinsa. Ay la yazalu masjid Dirar alladhi banahu al-munafiqun yurisuhum nifaqan fi qulubihim wa shakkan fi al-islam.
Baya gushewa wannan masallaci na dirar da munafikai suka gina yana mai gadar musu da munafurci a cikin zukatansu da shakka game da musuluncinsu, hatta ta tasadda qulubuhum, har sai zukatansu sun tsatsage, fa yamutu ala shakkihim wa nifaqihim, su mutu akan shakkar su da munafurcinsu. Wallahu alimun Hakim, shi kuma Allah masani ne mai hikima. Ai wallahu alimun bi kulli shay, Allah masani ne game da dukkanin komai. Daga cikin abubuwan da Allah yake da masaniya da su, ilmuhu bi ahwalil munafiqin, saninsa, masaniyarsa game da halayyar munafiki, duk inda yake, duk inda ya shiga, duk inda ya buya, duk abin da yake kullawa Allah ya sani. Fa ya'lamu ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zakatan munafikai. Wa ma tasiru ilayhi umuruhum fi dunya wal akhirah, Allah ya san kuma ina ne al'amuransu za su koma a duniya da lahira, menene makoman al'amuransu, duk Allah ya san wannan. Sannan hakimun ne shi, ya zau kullu shay'in fi mawdi'ihi Allah ya bihi, Allah yana ajiye komai a gurinsa da ya dace da shi. ومن ذلك حكمته في الحكم على أولئك المنافقين ومجازاتهم. Yana daga cikin hikimar Ubangiji hukuncin da ya zartar akan waɗancan munafikai da kuma irin sakayyar da ya musu. Sannan ya ce inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Na'am.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Abinda muka karanta da zo na maganar Abubakar Gumi yana da alaƙa ne da wannan ayar wanda ya ce hadihi khatimatu bara'a. Wannan ayar ita ce bayanin ta zuwa ƙarshe shine cikamakin suratul bara'a, wanda ta'qibat ne an biyo baya ne bayan abin da ya gabata, aka biyo baya da bayani akan jihadi da kuma yadda wato yadda wasu daga cikin munafikai suke fita jihadi, ake bayanin sifofin muminai da sifofin munafikai da dalilai da suke tabbatar da imani da dalilai da suke bayyana munafurci da wani sashi na sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka aike shi zuwa ga wannan al'umma. Yace fa ba da bil mubaya'ati, sai Allah ya fara da mubaya'a allati hiya al-ahd bayna Allah wa bayna al-mu'minin. Abin da ake nufi da mubaya'a shine yarjejeniya tsakanin Allah da masu imani, wa kayfiyatul ikhlas, da kuma bayanin yadda kaifiyar ikhlasi yake fiha a cikin wannan mubaya'a. Fa qala Allah ya ce inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum, lalle Allah ya saya daga mu'minai, me ya saya? Rayukansu da kuma dukiyoyinsu, bi an yabzuha fi ta'atihi kal jihad. Abinda Allah yake so shine su ɗauki wa'innan rayuka nasu da wa'innan dukiyoyi nasu su malala su a cikin da'arsa kamar jihadi, su sa dukiyoyinsu a cikin jihadi. Jihadi kuma shine duk wani abu da zai kawo ci gaba a cikin addinin musulunci. Shi kuma sakamakon da zai ba su akan wannan sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu da za su yi, bi anna lahum aljanna, inda sakamakon su shine aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah, suna wato yin yaƙi dan ɗaukaka hanyar Allah, su fita su yi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Fa yaqtuluna, sai a kashe su. Wannan fa yaqtuluna, sai su kashe kafiran da suke yaƙi da su. Wa yuqtaluna, su ma a kashe wasu daga cikin su. Ce wannan jumlatun ce, jumlatu isti'nafi ce, jumlatu isti'nafi bayanin lishira'i. Yace wannan jumla ce ta da ta zo da sabon bayani ko ci gaban bayani game da Sai suka juya, sai suka fara da fayuqtaluna wa yaqtulu, sai a kashe su kuma su kashe, mana a kashe waɗansu su ma su kashe wasu daga cikin kafirai. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Ai fa yaqtulu ba'duhum ko fa yuqtalu ba'duhum, sai a kashe wani sashen su, wa yuqatilu baqi, su kuma sauran su ci gaba da yaƙi suna kashe kafirai. Wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawari ne a kansa na wajibi da ya wajabta wa kansa. Yace wannan masdarani ne mansubani bi fi'lihi man mahzuf, masdar ne guda biyu da ake musu nasaba, aka kawo su da nasaba. Wa'adan alaihi haqqan, an yi musu nasaba da fi'ilinsu, wato bi fi'lihi ma da fi'ilinsu su biyu, wanda fi'ilin mahzuf ne, an share shi. Ai wa'adahum wa'adan wa haqqa dhalika alwa'du haqqan. Wa'adahu shi ne fi'ilin da aka share. Allah ya musu alƙawari wa'adan, da alƙawari wanda yake tabbatacce, wa haqqa zalika alwa'd, kuma wannan alƙawarin ya tabbata haqqa a matsayin gaskiya. Ai ta haqqaqa wa sabata, alƙawarin ya tabbata fi tawrati, a cikin at-taura, wal injili da injila, wal qur'ani da alqur'ani. Yace fa kullu ummatin umirat bil jihad, kowace al'umma an umurce ta da jihadi, wa wu'idat alayhi aljanna, sannan an yi mata alƙawarin aljanna akan wannan jihadi. Aw kullu ummatin alimat hadha alwa'd alladhi umira bihi hadhihi al-umma, ko kuma a ce kowace al'umma, kana fassara ta biyu kenan, kowace al'umma tana da masaniya akan wannan alƙawarin da aka umarci wannan al'ummar da shi, bi subutihi fi kutubihim, saboda alƙawarin ya tabbata a cikin littattafansu. Ko dai ka fassara shi da cewa fi tawrati wal injili wal qur'an, su ma mutanen at-taura da injila an umarce su da jihadi kamar yadda aka umarci ma'abuta al-qur'ani, ko kuma a ce suna da masaniya akan wannan alƙawari da Allah ya wa ma'abuta al-qur'ani, domin alƙawarin an bayyana shi a cikin littattafansu. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wane ne mafi cika alƙawarinsa fiye da Allah? Ai la ahada awfa minhu, ba wani da yafi Allah cika alƙawari. Zaka fastabshiru ayyuhal mu'minun, albishru ya ku masu imani, nan fihi iltifatu anil ghaiba, akwai iltifati daga ghaiba zuwa ga khitab. Da ana magana da su da lafazi na wanda baya nan, sai aka dawo ana fuskantar su da maganar wanda gashi a gaban ka kana magana da shi. Zaka albishru ya ku mu'minai bi bai'ikum, da wannan kasuwanci naku, alladhi bay'atum bihi, wanda kuka kulle shi kayya tsakanin da Allah da shi. Wa zalika al-bay'u, shi kuma wannan cinikin, huwa al-fawz al-azim, shine rabo wanda yake mai girma, al-muniru ghayatan, wanda yake samar da makwarar abin nema, ko al-munib wanda yake abin nema, ghayatul matlub, wanda shine makwarar abin nema mai nema. Duk wani mai nema, abin da yake nema, makwarar abin da yake nema shi ne ya samu rabo wanda yake mai girma. Yace suma bayyana sifatin mu'minin, sannan sai bayyana sifofin mu'minai allati taqdi al-ikhlas wa isbat haqqi al-bai'i a aya ta gaba. Sai zamo kamar yadda malam Gumi, Allah ya kansa rahama, ya faɗa, wannan kamar shi ne cikan kewa game da bayanin da aka koro na jihadi tun daga farkon surar har zuwa nan. Dangantakar ayar da abin da ya gabata, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya shiga tun daga ayoyin da muka faro bayanai akan munafikai, Allah yake ta tona asirin munafikai, yana bayyana munanan ayyukansu da halayensu saboda kin fita yaƙi ta Tabukar suke tare da manzon Allah, da kuma abubuwan da ya biyo bayan ayyukan da suke ta aikatawa wanda ba su dace ba. Lokacin da ya kammala bayani akan munafikai da halayyarsu, ya ambaci karkasuwarsu, sannan wa farra ala kulli qismin ma kana la'iqan bihi, kowane kaso aka bayyana abin da ya fi dacewa da shi na sakamako. To a nan sai Allah ya dawo zuwa ga bayani akan abin da ya shafi falalar jihadi da kuma abin da ake cewa haƙiƙanin jihadi. Qurtubi a tafsirinsa ya ce nazalat hadhihi al-aya fi al-bai'ati thaniya, wannan ayar ta sauka a mubaya'a ta biyu, al-bai'atu al-aqaba al-kubra kenan, wanda manzo Allah ya da al-ansar mutanen Madina.
Wato a gurin al-Aqaba, wato a gurin da ake kira al-Aqaba, wanda ake kiranta bai'atul Aqaba al-Kubra, wa hiya allati alafa fiha rijal al-ansar ala 70. Yace ita ce bai'ar da mutanen Ansar suka wuce mutum 70. Bayan ya yi baya da mutum 12 a bara, shekara mai zuwa sai ka sun zo da mutum 70, cikin su har da mata guda biyu. وذلك أنهم اجتمعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عند العقبة. Daman an yi mafaka bari a haɗu a daidai nan gurin, sai ga su kuma an haɗe a wannan gurin, sun zo mutum 70 daga cikin mutanen Madina. وذلك أنهم اجتمعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عند العقبة. Sai suka je suka taru a gurin manzon Allah a gurin Jamratul Aqaba. فقال عبد الله بن رواحة، sai Abdullah bin Rawaha ya ce للنبي صلى الله عليه وسلم النبي: اشترط لربك ولنفسك ما شئت. Sawa Ubangijinka da kanka sharadin da ka ga dama a kanmu wanda kake so mu cika maka. واشترط للنبي wannan فقال النبي صلى الله عليه وسلم، sai manzo Allah ya ce: اشترطت لربي أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. Sharadin da na sa wa Ubangiji na shine ku bauta masa, kar ku haɗa shi da wani abu a wajen bauta. واشترطت لنفسي أن تمنعوني ما تمنعون منه أنفسكم وأموالكم. Sharadin da na sa wa kaina kuwa shine ku bani kariya da irin abin da kuke ba wa kawukanku da dukiyoyinku kariya. Qalu, sai suka ce: fa iza fa'alna fama lana? Idan mun aikata wannan sharadin da ka gindaya mana, menene sakamakon mu? Qala, sai ce: lakum aljanna. Sakamakon ku shine aljanna. Qalu, sai suka ce: rabiha al-bay', kasuwancin yayi riba. La nuqilu wa la nastaqil. Da haka ba za mu warware wannan alƙawarin ba, kuma ba za mu nemi a warware ba. Sai wannan ayar ta sauka: inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Lalle Allah ya saya daga mu'minai rayukansu da dukiyoyinsu cewa sakamakonsu shine aljanna. Sai zama wani istinafu ne ibtida'i litanbihi min ahli ghazwati Tabuk, wato sabuwar jumla ce wadda aka fare ta don ta yi tambihi zuwa ga mutanen da suka fita yaƙin Tabuk. Mutane ne da suka sayar da rayuwarsu, wanda su ne ake kira jaishul usra, sunan su kenan, saboda sun fita a lokacin kunci da wahala. Sai aka buɗe ayar da jumlar da aka karfafe ta da inna, aka ce inna Allah, lil ihtimami bil khabar, dan a nuna maka muhimmancin labarin. Sannan aka yi ta'biri bishira, inna Allah ashtara, tare da cewa duk abin da yake cikin duniyar nan mallakar wane ne? Mallakar Allah ne shi kadai. Idan aka ce wane ya sayi abu a wajen wane, mutum yakan sayi abin da ba mallakarsa ba ne, haka ne ko? Domin ya zama mallakarsa. To rayukanmu da dukiyoyinmu mallakarsa ne subhanahu wa ta'ala, amma sai ce ya sayi su. Me yasa Allah ya faɗi wannan? Suka ce li husnul talattufi fi du'a'i ila ta'a, saboda ya kyautata tausasawa wajen kiran ku zuwa ku aikata da'a, don ya kyautata tausasawa, iya ƙarshen tausasawa kenan, don ya kira mu zuwa ga yi masa da'a, mu fita mu yi jihadi da rayukanmu da dukiyoyinmu. Sai ya mayar da rayukan namu kamar namu ne, yanzu yana son ya saya daga gare mu, ya biya mu da gidan aljanna. Faɗinsa da ya ce anfusahum wa amwalahum, sai ya fara gabatar da rayuka akan dukiyoyi, ibtida'an bil ashrafi wa bima la yu'wadu lahu idha fuqida. Anan an fara ne da mafi daraja da kuma abin da shi in an rasa shi to ba ya da kambashi, ba ya da abin da zai iya marmake shi, wanda shi ne rai, abin da yake mafi tsada a tattare da ɗan adam. Tare da cewa galibin ayoyin Alƙur'ani da suke zaburarwa akan jihadi suna fara gabatar da dukiyoyi ne kafin su ambaci rayuka, amma a nan sai aka fara gabatar da rayuka, sannan aka ambaci dukiyoyi daga baya, don a nuna rai a nan shi ne mafi tsada. Ana magana akan abin da shafi sayar da rai ne, sai aka ambaci rayuka, sannan aka zo aka ambaci dukiya daga baya. Aka ce kuma sakamakon waɗanda suka bayar da rayukan nan nasu da dukiyoyinsu don ɗaukaka kalmar Allah shine tukuicinsu shine aljanna.
Farashi ne wanda yake banta gare su su kadai. Kamar ana cewa bil jannati thabita lahu, kamar ana magana akan sakamakon su shine tukuicin su shine aljannan nan althabita lahum, wanda take tabbatacciya a gare su, al-muqtassa bihim, wanda aka keɓance su, aka keɓance ta domin su. Bi anna lahum aljanna, ay inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum, Allah ya saya daga mu'minai, ya saya rayukansu, yuqatilu biha al-kuffar, domin su yi amfani da wannan rayuka nasu su yaƙi kafirai. Washtara amwalahum, ya kuma sayi raba dukiyoyinsu daga gare su, liyabzuluha fi jihadi, domin su kwarara wannan kwarara wannan dukiyoyi nasu a cikin jihadinsu. Wa ja'ala thamana taqdimihim anfusahum wa amwalahum fi sabilillah an takuna lahum aljanna. Sai ya sanya wato tukuicin abin da za su yi ɗin nan ko suka yi na gabatar da rayuwarsu da dukiyoyinsu domin ɗaukaka kalmar Allah shine ya saka musu da tukuici na gidan aljanna. Ibn Ashur ya ce al-muradu bil mu'minin fi al-azhar an yakuna mu'mini hadhihi al-umma. Abin da ake nufi da mu'minai a cikin abin da yake bayyana a zahirai, a cikin abin da yake bayyana a zahiri, zai kasance mu'minan wannan al'ummar ta manzon Allah ake nufi. Wa huwa al-munasibu li qawlihi ba'd, wanda shine abin da yake dacewa da faɗin Allah wanda ya biyo bayan wannan, fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Kaga an zo da zamiri na khitab wanda yake nuna mu'minai na manzon Allah, mu'minai na wannan al'umma ta manzon Allah ake nufi. Tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 11, shafi na 38. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa ne a cikin suratul Baqara, aya ta 207: wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Yace daga cikin mutane akwai na musamman, akwai wanda yake sayar da ransa dan neman yardan Allah, shi kuma Allah mai tausasawa ne game da bayi. Ibn Taymiyyah yake cewa al-jihadu maqsudu an takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Shi jihadi manufarsa wanda za ta sa ya zama karɓaɓɓe shine a yi shi dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Wa an yakuna ad-dinu kulluhu lillah, a yi shi domin addini gaba ɗaya ya zama na Allah ne. Fa maqsuduhu iqamatu dinillah, manufar jihadi shine tsayar da addinin Allah. Lastifa'u rajuli hazzahu, ba wai dan mutum ya cika fasansa ba, ya samu rabansa na duniya, ba dan wannan ake jihadi ba. ولهذا كان ما يصاب به المجاهد في نفسه وماله أجره فيه على الله. Yace shi yasa ma abin da yake samun mujahidi a rayuwarsa da dukiyarsa, tukuicin wannan abin da ya rasa na rayuwarsa ko dukiyarsa shine ne, shine Allah zai saka masa gidan aljanna. Fa inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Allah ya saya daga mu'minai rayukansu da dukiyoyinsu da sakamakonsu shine aljanna. Yace hatta innal kuffara idza aslamu aw ahadu, har ma ya kasance su kafirai idan suka musulunta ko suka kulla yarjejeniya da musulmai na zaman lafiya, lam yadmanu ma talafuhu lil muslimina min ad-dima'i wal amwal, ba a dora musu a ce sai sun biya abin da suka lalata na rayukan musulmi da dukiyoyin musulmi. Kafin a yi yarjejeniya ta tsare wutar yaƙi, ko kuma kafin kafiran da aka yaƙi da su su musulunta, sun kashe musulmai da yawa, sun lalata dukiyoyin musulmai da yawa, amma in sun musulunta ko an yarjejeniyar zaman lafiya da su, ba a cewa su biya, saboda wa zai biya? Allah subhanahu wa ta'ala. Da me zai biya? Da gidan aljanna. Bal law aslamu bi aydihim ma ghanimu min amwal muslimin, da a ce za su musulunta kuma a hannunsu ga ragowar dukiyoyin musulmi nan, kana ganin ragon da gashi can naka ne wanda kafirai suke samu a matsayin ganima da suka yaƙe ku, suke galaba a kan, ga dukiyar ka can kana gani, kana milkan lahu, to wannan dukiyar tasu ce kafar. Za ka ce to wannan ragon ai da ma nawa ne, a kawo kaya a nasu, ko da bayan sun musulunta. Ya ce wannan inda jumhurul ulama, haka abin yake a wajen jumhur na malamai, kamaliki wa Abi Hanifa wa Ahmad, kamar Imam Malik da Abi Hanifa da Imam Ahmad. Wa huwa alladhi madat bihi sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da sunnar Manzon Allah.
Islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana kankare duk abin da ya faru kafin sa. Wa sunnatu khulafa'ihi ar-rashidin, kuma ita ce sunnar khalifofinsa shi ne. Kuma Majmu'ul Fatawa da Ibn Taymiyyah, juz'i na 15, shafi na 170. Littafin Al-Manar ya ce: al-ajabu mimman yad'una al-iman wa hum yanqusuna bai'at Allah azza wa jalla. Yace akwai abin mamaki ga wanda suke da'awar imani kuma suke warware mubaya'ar da suke wa Allah. Ya yi wa Allah mubaya'a, ya yi alƙawari zai bayar da rayuwarsa don ɗaukaka addinin Allah, ya yi alƙawari zai ware maƙudan dukiya ya yi jihadi, ya gina masallaci ko makaranta ko wani abu na taimakon addini. Daga baya kuma sai ya zo sai ya kasa, sai ya warware wannan yarjejeniyar. Bayan kuma yana da halin yi, amma zuciya ta kasa bayan ya yi wa Allah alƙawari. Ya ce akwai abin ban mamaki ga masu yin irin wannan, bayan ka ji sakamakonka shine aljanna. Fa hum la yatlubuna anfusahum wala shay'an min amwalihim fi sabilillah. Dan sai a same su sun kasa mana da wani wani rayukansu ko dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah bayan sun yi wa Allah baya akan haka. Wa inna ma yatlubuna aljannata bighairi thamaniha, sai su dawo suna neman aljanna da abin da ba shi ne tukuicin ta ba. Kama yatlubuna sa'adata dunya wa siyadataha min ghairi tariqiha, kamar yadda suke neman duniya da jagoranci a duniya ba ta hanyar da ya dace. Tarju najata wa lam tasluk masalikuha, inna safinata la tajri ala yabs. Kana neman tsira amma baka kutsa hanyar samun tsira ba. Ka taɓa ganin jirgin ruwa yana gudu akan tudu? Duniyar ma sai an bi hanyar samun da ake samun ta, ba daga kwance ba. Wala tariqa laha illa al-jihad bil mali wan nafs. Aljanna ba ka da wata hanya da zaka bi ka same ta sai ta hanyar jihadi da rayuwarka da dukiya. A nan ne zaka samu aljanna. In baka bi wannan hanyar ba, ba samu aljanna. Wal Qur'anu hujjatun alayhi. To waɗanda suke wa Allah alƙawari kuma su warware, su masa mubaya'a su warware, Alqur'ani zai zama hujja a kansu. Wa huwa hujjatullahi al-baligha, wanda kuma hujja ce ta Allah wacce take makura, allati la yadhaduha shay'un, hujjar da ba wani abu da ya sai ya rushe ta, ya rugurguje ta. Wa hiya tadhharu kulli shay, ita ce hujjar da take rugurguje dukkan komai. Ka duba tafsirin Al-Manar na Muhammad Rashid Rida, juz'i na 11, shafi na 41 zuwa shafi na 42. Allah ta'ala ya ce: inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Lalle Allah ya saya daga mu'minai rayukansu da dukiyoyinsu cewa sakamakon su shine aljanna. Yaya za su yi da rayukan da Allah ya saya? Yaya za su yi da su? To Allah zai bayyana mana wannan a jumla ta gaba da za mu tashi idan muka zo tafsiri mai zuwa insha Allah, wanda shine faɗin Allah: yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalun. Da fatan abin da faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.